Kwamitin shirye-shirye na Makon Shehu yana amfani da wannan dama domin isar da saƙon gayyatar dukkanin al'umman musulmi, musamman mabiya ɗariƙar Tijjaniya da ke ko'ina. Za a fara Makon Shehu na bana da zama ranar Laraba 15 ga wannan wata na biyu shekarar 2023 da misalin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 1 na rana. Sai zaman maraice da misalin ƙarfe 4 zuwa 6 na yamma a masaukin shugaban ƙasa da ke birnin Kebbi. Sai ranar Alhamis 16 ga wannan wata za a zauna a babban masallacin Juma'a na Zakiri Isa da ke garin Jega tun daga ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 1 na rana da kuma zaman maraice ƙarfe 4 zuwa 6. Juma'a 17 ga wannan wata za a dawo birnin Kebbi a yi zaman safe da misalin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 12 a masaukin shugaban ƙasa da ke birnin Kebbi. Can da misalin ƙarfe 9 na dare har zuwa wayewar gari za a yi karatun diwani, kana a baiwa sha'irai dama a filin wasan Halir Abdu Stadium. Ranar Asabar 18 ga wannan wata babban taro zai gudana a filin sukuwa da ke birnin Kebbi tare da manyan shehunnai, jagorancin Khalifatul Am Sheikh Mahi Inyas da Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, sai Khalifan Shehu Balaraba Mai Goran Faila Jega, Alhaji Ahmad Yahaya Bawa Tafidan Gwandu. Ana sa ran halattar manyan malamai da shehunnai daga ciki da wajen ƙasar nan da ma sharifai da zakirai. Kaɗan daga ciki Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Sharif Saleh Maiduguri, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu da Dr. Aliyu Shehu Balaraba Zawiya Gusau, Dr. Munir Sheikh Jafar Katsina, Prof Abubakar Yagawal, Dr. Lawi Shehu Atiku Kano, Sheikh Malam Abdullahi Uwais tare da Sheikh Abdullahi Abubakar Yabo, sai dukkanin 'yan kwamitin shura na Najeriya. Wayan taro mai martaba Sarkin Gwandu Alhaji Muhammad Ilyasu Bashar da Alhaji Sama'ila Muhammadu Mera Sarkin Kabin Argungu, sai mai martaba Sarkin Yawur Alhaji Dr. Muhammad Zayyanu da mai martaba Sarkin Zuru Alhaji Sani Samu Goma na biyu. Mun samu saƙon goron gayyata daga Khalifa Zunnurin Sheikh Mashaya Bakamba Sayyadi daga kwamitin Makon Shehu.